To madalla masu sauraro, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su wanda Aminu Ibrahim Kiyawa zai karanta.
Bismillahirrahmanirrahim. Labaran duniya, farko muhimman kaninsu. Iran ta gayyaci wakilan ƙasashen Sweden da Denmark a birnin Tehran kan ci gaba da cin zarafin Alkur'ani da ake yi a ƙasashensu. Ƙungiyar ECOWAS ta ce bata amince gwamnatin sojin Nijar ba ta kwashe shekaru 3 akan mulki. Sabon jakadan ƙasar Angola Iran ya mika takardar kama aiki ga shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi. Sama da 'yan ta'adda 100 ne suka halaka bayan da faɗa ya ɓarke tsakanin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP a jihar Borno. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iran ta gayyaci wakilan ƙasashen Sweden da Denmark a nan birnin Tehran kan ci gaba da cin zarafin Alkur'ani da ake yi a ƙasashensu. Iran ta yi tir da ci gaba da keta alfarma Alkur'ani mai tsarki da ake a ƙasashen Sweden da Denmark, kuma ta ɗaura alhakin dukkan abin da ke faruwa kan gwamnatocin ƙasashen biyu. A lokacin ganawar tasu, mataimakin darakta janar a sashen kula da ɓangaren kare haƙƙin ɗan adam a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ya bayyana cewa nuna goyon bayan masu aikata wannan ɗanyen aiki na wulaƙanta Alƙur'ani mai girma kamar shiranta yaƙi ne da duniyar musulmi, kuma ya gargaɗin cewa sake maimaita irin wannan ɗanyen aikin to fa zai fuskanci sakamako mai tsanani daga ɓangaren musulmi. A nasu ɓangaren, dukkan wakilan ƙasashen guda biyu sun yi da duk wani matakin cin zarafin Alƙur'ani mai girma, kuma sun bayyana aniyar gwamnatocinsu na ɗaukar matakin da suka dace wajen hana ƙara afkuwar haka a nan gaba ta hanyar canza dokokin ƙasar kan wanda ya aikata irin wannan aiki a ƙasashen. Ƙungiyar ECOWAS ta ce bata amince gwamnatin sojin Nijar ta ƙwaya shekaru 3 akan karagar mulki ba. Ƙungiyar ECOWAS ta ce bata amince da maganar da shugaban mulkin sojin Nijar ɗin ya yi ba, cewa zai mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya cikin shekaru 3 masu zuwa. Cikin wasu sanarwa da shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar Abdulrahmane Tiyani ya fitar, ya ce zai miƙa mulki hannun farar hula cikin shekaru 3 masu zuwa. Ya kamata a ce jagoran sojin Nijar sun mayar da hankali wajen yaƙar 'yan ta'adda maimakon harkokin mulkin ƙasar. Ƙungiyar dai na buƙatar soji su mayar da hambararren shugaban ƙasar kan mulki ba tare da ɓata lokaci ba. ECOWAS ta kuma barazanar amfani da ƙarfin soji don mayar da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. To sai dai cikin sanar da ta fitar, Janar Tiyani ya gargaɗin cewa amfani da ƙarfin soji ka iya wargaza zaman lafiyar ilahirin yankin yammacin Afirka baki ɗaya. Sabon jakadan ƙasar Angola Iran ya miƙa takardar kama aiki ga shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya gana da sabon jakadan ƙasar Angola a fadar mulkin gwamnati da ke nan birnin Tehran, kuma ya bayyana cewa ƙawancen da ke tsakanin ƙasashen Iran da Angola yana da ƙarfi sosai, sai dai alaƙar tattalin arziki da kasuwanci da ke tsakaninsu ba ta kai dangantakar ta abota da ke tsakaninsu ba. Wannan yana zuwa ne a lokacin da sabon jakadan ƙasar Angola a Iran Martin Patricio ya miƙa takardar kama aiki ga shugaban ƙasar Iran, inda ya masa fatan alkhairi kuma ya ƙara da cewa dukkan ƙasashen biyu suna da maki masu yawa za su iya yin aiki tare, don haka nauyi ya rataya akan jakadu da manyan jami'an gwamnatin ƙasashen da su da hanyoyin da za a bi yadda za su ci gajiyar juna. Ƙasar Angola dai tana ɓangaren kudancin Afirka ne, kuma ita ce ƙasa ta bakwai mafi girma a Afirka, kuma ta haɗa iyaka da ƙasashen Namibia ta kudu da kuma Zambia ta gabas, sai kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta arewa maso gabas da kuma tekun Atlantika ta kudanci. To masu saurare, kuda ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Sama da 'yan ta'adda 100 ne suka halaka bayan da faɗa ya barke tsakanin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP a jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa ranar Juma'a ta gabata ce faɗa ya barke tsakanin ƙungiyoyin 'yan ta'adda guda biyu, wato ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP, a kusa da garin Marte da ke Arewa maso gabashin Najeriya, kuma sanadiyar kashe 'yan ta'adda sama da 100 a dukkan ɓangarorin.
Majiyar jami'an tsaron Najeriya ta tabbatar da cewa tana sanye da faɗan da ya ɓarke tsakanin ƙungiyoyin 'yan ta'addan guda biyu, kuma akwai yiwuwar mutuwar wani adadi mai yawa a nan gaba, ganin yadda rikicin yake ƙara kamari tsakanin su. Wannan rikicin ya kunno kai ne bayan takaddamar da ta ɓarke tsakanin su game da wanda zai riƙe ikon kula da yankin tafkin Chadi tsakanin shugaban Boko Haram da kuma shugaban ƙungiyar ISWAP. Ita dai ƙungiyar ISWAP tana ƙoƙarin mayar da martani kan dakarunta guda 60 da manyan kwamandoji guda uku da ƙungiyar ta Boko Haram ta yi garkuwa da su. Da ƙarshe za ku ji cewa sama da mutane miliyan 1 ne suka yi gudun hijira a arewa maso yammacin Najeriya. Aƙalla mutum 1,087,875 ne suka rasa matsugunan sakamakon yawaitar ayyukan 'yan bindiga da masu satar shanu da kuma masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Rikicin ya fi shafar mata da yara ƙanana, inda kashi 54 mata ne, kashi 56 kuma yara ne suke yin gudun hijiran a jihar Katsina. Kuma jimillar mutanen da lamarin ya shafa sun kai 223,473. An bayyana hakan ne a taron kaddamar da shirin sasanta rikici da sulhu a yankin arewa maso yammacin Najeriya a hukumance, wanda hukumar kula da shige da fice ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta shirya a babban birnin jihar Katsina. Shugaban hukumar ta IOM, Laurent De Boeck, ya bayyana cewa arewa maso yamma na fama da rikice-rikice tun daga shekara ta 2014, wanda ya kai ga gudanar da bincike a watan Oktoban shekara ta 2022 don gano karuwar tashe-tashen hankulan, wanda ya shafi kimanin mutum sama da miliyan 1. A cikin wannan adadi, kashi 29 cikin 100 'yan ƙasar jihar Katsina ne. To ma saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.